Da yammacin nan ne muka samu labarin kisan sojojin Isra'ila wurin mutum 17 a yankin Khan Yunus da ke Gaza. Wato, an ma sojojin Isra'ila kwanton ɓauna a wurin, kusan ana maganan an kai aƙalla wata 6 ba a samu kashe sojojin Isra'ila a lokaci ɗaya, once and for all, su mutu lokaci ɗaya ba irin na yau. Mutum 17. An musu kwanton ɓauna, akwai ginin da suka rusa ya kai hawa 10. Bayan sun rusa shi, sai suka je gefen wannan ginin su ga abubuwan da ke faruwa na irin ɓarnan da ta'annaci da kashe mutanen da suka yi. Isan su ke da wuya wurin, kawai su dai sun ga suna zuba ne kawai. Dakarun Hamas sun buɗe musu wuta, a take an kashe mutum sojoji 17. An ce akwai aƙalla guda tara wanda sun ji munanan raunuka, amma kwashe su. Sannan kuma akwai waɗanda suka samu ƙananan raunuka za su kai mutum 35. Wannan al'amarin ya girgiza ƙasar Isra'ila ƙwarai da gaske, wanda ya faru Prime Minister Isra'ila yana isa birnin New York ake gaya mai ga irin ta'annatin da aka yi ma Isra'ila, wanda kusan ana ganin ma shi ne ya ƙara delaying, bai je zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi jawabi ba, kuma bai samu ganawa da shugaban Amurka Donald Trump ba, saboda irin ɓarnan da aka yi ma Isra'ila. Mun ji daɗin wannan al'amari, Allah ya ƙara tagomashi, Allah ya ba su nasara. Irin kashe mutane da Isra'ila ke yi, komai aka ma Isra'ila ba za ka damu ba. An hana yara abinci, an hana su magunguna, an rusa makarantu, an rusa asibitoci, an rusa masallatai, an rusa komai, ana kashe mutane. Haba, yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa. Muna fata Allah ya kawo ƙarshen wannan bala'in. Insha Allahu zan kawo muku bayani na nasarori da ƙasar Falasɗinu ta samu a cikin wannan yanayin da ake ciki, da kuma ƙarin nasarar da za ta samu. Ko menene, bi iznillahi za a samu kafa ƙasar Falasɗinu. Daman babban burin masu gwagwarmaya kenan.
Al'ummar musulmi, mu ce alhamdulillah, yau shugaban ƙasar Colombia ya tada hazo a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Ku dai zo ku ji wannan abu alheri. Jama'a, assalamu alaikum. Yau wani abu al'ajabi ya faru a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma dole musulmin duniya su ji daɗin wannan bayan da zan kawo muku a halin yanzu. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Nasarori na addinin musulunci suna ƙara tabbata a idanun duniya, kuma ana tabbatar da duniya cewa mu musulmi ba 'yan ta'adda ba ne. Abu na farko dai, wannan dai shugaban ƙasar Colombia ne, bayan ya je ya gama jawabi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya sassoki ƙasar Isra'ila, inda ya kira ga sauran ƙasashen Asia na cewa dole su haɗa wani ƙarfin soja na musamman wanda zai je a jibge su a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a zirin Gaza, kuma a hana ta'addancin da ƙasar Isra'ila take yi a wannan zirin. Sannan kuma a jibge dakarun sojojin ruwa da haɗin gwiwar task force waɗanda za su hana duk wani jirgi ya wuce a Bahar Maliya da sauran tekunan da ke duniya da yammacin Asia gabaki ɗaya, saboda kar a kai ma ƙasar Yahudawa makamai. Shugaban ƙasar da Colombia ya yi wannan bayanin ne a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a gaban iyaye da kakanni, inda ya ce abin nan ya yi yawa, tashin hankali ya yi yawa, cin amana da cin zarafi ya yi yawa a doron ƙasa, ya zama wajibi a taka ma waɗannan Yahudawa mulki. Ya ce dai dole ƙasashen duniya, musamman na Gabas ta Tsakiya da kuma yammacin Asia, su haɗa kai domin a hana duk wani jirgin da zai wuce ya kai ma Yahudawa makamai a doron ƙasa, saboda yanzu duniya tana son ta zauna lafiya. Bayan fa ya je ya yi wannan jawabin ne ya dawo ya zauna, shugaban ƙasar Brazil ya taso ya rungume shi, ya sumbaci kan shi, gashi nan kamar da kuke gani, ya mashi kiss akan shi, wanda kuma duk zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗauka da ihu, ana cara, ana kuma tafa ma shugaban ƙasar Colombia bisa ga namijin ƙoƙari. Kamar dai da na gaya maku jiya, gwarzon mu a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya shine shugaban ƙasar Indonesia, yau kuma gwarzon mu a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya shine shugaban ƙasar Colombia. Saboda haka kuma shi fatan alheri, ko musulmi ne kai ko ba musulmi ne kai ba, idan dai kana son al'umma musulmi ta samu da sha iska, kana tausaya mutanen da ke wannan zirin ake kashe su ba ji ba gani, to dole ne mu yaba maka, kuma dole mu maka fatan alheri, kuma dole ne mu jinjina maka, kuma dole ne mu zo mu sharing al'umma musulmin duniya su gani domin su maka addu'a da fatan alheri. Ni da nake kawo muku wannan labarin, wani fatan alheri za ku man? Sannan ku ƙara min ƙwarin gwiwa ta hanyar liking da following ɗina. Sannan idan har kuna so ku riƙa jin irin waɗannan labaran masu ratsa zuciya, masu kwantar ma kowane musulmi hankali ku da kuma sanin halin da
Bisa dukkan alamu, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fara gajiya da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu.
Akwai fira da aka yi da shi na manema labarai da yammacin nan a birnin New York bayan ya gama ganawa na musamman da shugaban ƙasar Turkiyya, wato Recep Tayyip Erdogan. Sun tattauna akan maganan kasuwanci da rage kuɗin haraji da harkoki na cinikayya, siye da siyarwa tsakanin ƙasar Turkiyya da ƙasar Amurka. Wanda aka tambayi shugaba Trump cewa zai yadda idan Netanyahu ya zo ya ce zai mamaye yankin gaɓan yamma da kogin Jordan. Kun san na gaya muku cewa ƙasar Falasɗinu a dokoki na duniya, musamman a taron Geneva na kashi huɗu, wato Fourth Geneva Convention, Majalisar Ɗinkin Duniya da duk ƙasashen duniya sun amince da cewa yankin gaɓan yamma da kogin Jordan, wato yankin da garuruwan su Tulkarem suke, su Nablus, abin da ya kama su Ramallah, wa'annan yankin mallakin Falasɗinu ne. Sannan kuma na gaya muku birnin Ƙudus kashi biyu ne, akwai yammacin birnin Ƙudus, akwai gabashin birnin Ƙudus. A dokoki na duniya, yammacin birnin Ƙudus mallakin Isra'ila ne, amma gabashin birnin Ƙudus mallakin Falasɗinu ne, kuma a nan ne Masjidul Aqsa yake, wato masallacin Ƙudus, wanda shi ne na uku mafi girma a musulunci. Sannan kuma akwai yankin Gaza. Yankin Gaza ma mallaki ne na Falasɗinu. To tunda ana yaƙi a Gaza, birnin Ƙudus ɗin yana ikirarin ya mamaye, to yankin gaɓan yamma da kogin Jordan nan ma Isra'ila tana so ta mamaye. To yau Trump ya fito gaba gaɗi ya ce ba zai taɓa yadda Netanyahu ko Isra'ila su kawo maganar mamaye yankin gaɓan yamma da kogin Jordan ba, ba zai taɓa yadda ba. Har ɗan jaridan ya ce mai, kun haɗu ne kun gana? Ya ce ko mun haɗu ko ba mu haɗu ba, ba zai yiwu ba. Sannan ɗan jaridan ya ƙara tambayan shi akan maganan sasantawa da daina kashe mutane a Gaza. Sai Trump ya ce ana gab da cimma yarjejeniya tsakanin Hamas da Isra'ila. Sai aka ƙara tambayan shi, kun haɗu da Netanyahu ne akan batun? Ya ce ko mun haɗu ko ba mu haɗu ba, kashe-kashen ya isa, ya yi yawa, kowa ma ya gaji. To, wato taron da aka yi da shugabannin ƙasashen musulmi na duniya manya-manya da kuma taron da ya yi da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi matuƙar tasiri. Shi yasa na jinjina wannan taron, na yi murna, na yi farin ciki. Duk da Faransa da Emmanuel Macron suna da matsalolinsu, suna da nasu baƙin fentin a gare mu da al'ummanmu, amma gaskiya na jinjina ma Emmanuel Macron, kuma na jinjina ma shugaba Erdogan, na jinjina ma Sarki Abdullah na Jordan, na jinjina ma sarkin Qatar Muhammad Sheikh Tamim Al Thani, na jinjina ma shugaba Prabowo na ƙasar Indonesia, kuma na jinjina ƙwarai-ƙwarai da gaske ga wakilan ƙasar Egypt, saboda sun fito gardagar sun gaya ma shugaba Trump cewa ta'annati da wulaƙanci da kashe-kashen da ake yi a Gaza, in ya gani da idon shi ba zai iya bacci ba. Har Macron yake ce mai shugaba Prime Minister Isra'ila yana ma ƙarya, yana kuma tada rigima akan wannan abin da sauransu. So da alama ko an zo an tattauna, Trump ba zai yadda ba, kuma za a dakatar da wannan yaƙin. Da alamun haka ya ce ya ma shugabannin ƙasashen musulmi alƙawari, kuma yana girmama su, suna girmama shi. Na jinjina wannan maganan, duk da Trump maciyi amana ne, mayaudari ne, ba komai ba ne za ka yadda da shi, amma na ji daɗin wannan maganan, kuma za mu sa ido mu ga yadda za a dakatar da yaƙin nan. Ana kashe mutane a Gaza ya yi yawa, wallahi ya yi yawa, ya yi yawa. Muna fata Allah ya kawo ƙarshen wannan kashe-kashen. Allah ya karya Isra'ila, Allah ya karya ta, Allah ya karya ta da uwar gijiyanta gaba ɗaya, Allah ya karya su.